Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wadda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kamar yadda muka shaida muku, muka karanta muku wasu kanun labarai, kana muka shaida muku cewa yau shirin zai karɓi bakoncin a Honorable Umar Musa Gital, wadda yake masani ne akan tattalin arziki kuma ɗan kasuwa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kamar yadda muka shaida muku a wancan makon da ya gabata, Honorable Umar Musa Gital wani ibtila'i ya same shi na wato aka sace masa motarsa a bakin wato ofishinsa da ke nan birnin tarayya Abuja. Honorable, barka da shigowa shirin.
Barka da
Kuma a madadinmu na ma'aikata da masu kallo, muna mika maka jaje na wannan abin da Allah ya aiko maka da shi. Muna fata Allah ya tsaye da shi akan haka.
Amin.
To amin ya Allah. To Honorable, bari mu fara da kallon zaɓukan cike gurbi da aka yi na wannan na kusan jihohi guda 12, wanda kusan akalla ita jam'iyyar APC ta samu nasara a kusan jihohi guda 18. Shin me za ka iya cewa kan waɗannan zaɓuka da aka yi?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko zan ce ba zan iya ce komai ba, amma zan ce ba a samu wani canji kamar yadda mutane suke harsashe da sauransu ba. A zaɓen cika gurbi ya nuna dai still APC tana kan gaba a duk inda aka yi zaɓe. Inda ma za ka yi mamaki kamar a ce Adamawa, inda nan ne mazaɓar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, mahaifinmu, kuma gwamnan jihar dan PDP ne, amma APC ta samu nasara a can. A sauran gurin da duk ta dinga samun nasara, za ka samu inda take da gwamna ne, take da gwamnati. Sai jihar Kano ba ta da gwamnati, amma tana da kusan sanatocin kaf da kuma member House of Reps, amma kaga sun ci ɗaya, NNPP ta ci ɗaya. To wannan nan ba abun mamaki ba ne. Abun mamaki ne da a ce an kada su gaba ɗaya, kamar yadda mutane duk in ka je za a ce ba a son PDP, ba a son APC, sorry, amma kaga kuma tana iya taka rawa ta samu. Mutane su daina campaign a social media kawai, ko su dinga mazaɓa a social media. Ka dinga zuwa mazaɓanka. Wasu da suke surutu suke magana na baya ma zuwa mazaɓa, wasu ma ba su ma da katin zaɓe. Kai kana son a canza, kuma ya za a canza kuma baka da katin zaɓe? Ba mu yi mamaki ba. Wato abin da za ka yi mamaki shine a ce an kada ita. Yawwa, to ba a kada ita ba. To wannan ba abin mamaki ba ne. Kuma jam'iyyar da ake ganin ta taso da farin jini, ADC, kaga ban yi tsammanin a ce ga inda ta tabuka ko ta zo na biyu ba ma.
Ta samu 'yar majalisa mutum ɗaya.
Ok, a jihar kasa.
can kudancin
Ba inda na ji aka ce ga inda ta zo ma na biyu.
Eh, ba ta yi tasiri ba.
Ba ta yi tasiri ba kwata-kwata. To wancan zaɓen da aka yi ma wancan din ma za ka samu ita aka zaɓa, ba jam'iyyan ba. Ni ina son mutane ma yanzu su dinga tashi daga zaɓen jam'iyya, su dinga zaɓen mutane, domin in ka tsaya kana bautan jam'iyya, kana bautan jam'iyya, to za ka ta wahala ne. Amma ka dinga duba wane ne mutumin kirki da zai zo ya maka abin da kake buƙata. Amma in har kullum kana tsayawa ne kana ce jam'iyyata, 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 to wallahi jam'iyyar ba za ta kai ka ko ina ba. Amma mutumin da kake gani zai maka adalci, to ka zaɓe shi. Mutumin da zai maka adalci, ko da bai da jam'iyya, ka zaɓe shi. A tashi da maganan jam'iyya, jam'iyya. Ni dan jam'iyyar APC ne, na yi farin ciki da jam'iyyar mu ta ci. Amma yau inda an ce za a yi by election a mazaɓana a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, na ga mutumin kirki yana PDP ko yana APGA ko yana ADC, zan iya barin dan jam'iyyar nawa in zaɓi wancan da na san zai mini adalci. Don ni na gaji da in dinga, ba zai hana kuma ina jam'iyya na ba. Jam'iyya ai kamar mota ce, amma ga mutumin kirki da na gani zai iya mana abu, don yana wata jam'iyya zan zaɓe shi. Ni ban taba ɗaukan jam'iyya ta zama mini ita ce uwa, ita ce uba ba. A'a, ita dai mota ce, zan shiga in je inda zan je, amma ba lele bane abin da take so in yi in yi. Amma na ga mutumin kirki a can, ina jigo a jam'iyyata, zan zaɓi wancan mutumin, domin ni mafita nake nema. Domin in muka tashi muka zauna akan kullum jam'iyya, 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 doka ya ce sai da jam'iyya, ba a zai tsayawa takara ko wanda kake son in baya jam'iyya to ba za ka iya zaɓensa ba. Amma mutane su dinga zaɓen mutane. Kada yanzu abin da yake bani dariya, sai ka ji mutane mu mun fita mun koma ADC, the same mutanen nan da ke APC da PDP.
Su ne a ADC dai. In ka je dai, ai ba wai wasu mutane ne, ba wasu mala'iku ba ne. Waɗannan mutanen da suka wahal da kai suna gabana, da suka wahal da kai suna minista, da suka wahal da kai, the same su din ne kawai su suka sake komawa can. In ka sake zuwa dai, kamar su mutanen ka zaɓa kawai, wa'incan dai yan gaba dai gaba dai din. Ya kamata a ce wanda duk ya gaza ko aka abun nan, ka gama gwamna ba kai wa mutane ko ba, ka je hakura, ka je ka zauna, a sake barin wasu su taso. Ga muna ganin ƙasashe matasa na tasowa, dan shekara 30, dan shekara 40, suna mulki, suna mai da ƙasa inda ta kamata. Mu muna nan kawai muna zaune. Mutum yanzu kamar ni, aka bani haushi ko abin da na nema a gwamnatin tarayya ban samu ba, shikenan sai in fita, sai in tafi ADC ko in tafi wata jam'iyya. Shikenan sai in fara zagin jam'iyyan da ta bani na dama na shekara 8 na gwamna ko na shekara 8 na minista, sai in dawon zage ta. Shikenan sai a ɗebi mabiya fiyu, sai su bi ni su je can, ai ni ne mutumin kirki. Sun manta barnan da na yi, sun manta cin mutuncinsu da na yi, saboda kawai na rasa wata mukami, na rasa wata dama, shikenan sai su bi ni. To ni bana irin wannan. Idan yau kullum ina misali da gwamna na, kullum na tashi magana sai na kawo misali da shi. Yana PDP, a PDP ma uban PDP. Ina APC, a APC kuma jigo, amma bai hana ya raba alakan mu ba. A har kullum ina sa baki a harkokin gwamnatinsa, kuma yana ji da ni, kuma ina ji da shi. Bai sa na don yau inda ya kauce, na ga ya tashi daga abubuwan da ya kamata wa mutane na Bauchi bai yi ba, to zan kalubalance shi. Amma yanzu ni ba da gurin zagi a duk jam'iyyar da ina, jam'iyyar APC, babu inda zan je in ce yau gashi gwamna na ya gaza. Bangaren tsaro ne zan ce ya gaza, ɓangaren ruwan sha, ɓangaren ilimi, duka ya yi waɗannan. Duk inda ka ƙi Bala Muhammad, sai ka yabe shi a local government ɗinka. In kai ɗan jihar Bauchi ne, akalla ya yi maka aikin da ya kai biliyan 30. Sabanin wata jihan, gaba ɗaya gwamnan bai yi aikin biliyan 30 ba.
Subhana.
Yanzu sun samu wani sara, idan na gama sata a jam'iyya na, na zo ana bi na, sai shikenan EFCC sun kama ni, sai a yi ca an kama shi ne don yana adawa. Ba a ce a bai yi laifi ba, a'a, wai an kama shi ne yana adawa. Ka saci kuɗin mutane, in kana ka je ka kare kanka mana, in baka sata ba a bi ka. Ka yi sata, kai ka san ka yi sata. Wataƙila ka shekara 8 kana gwamna ko shekara 4, ka ɗibi kuɗin al'umma ka azurta kanka da shi. Dama an san ka kai ba kowa ba, kai ba komai ba, ka zo ka azurta kanka da shi. Ana bin hakkin mutane, shikenan sai a dinga taruwa ana zuwa gidanka wai ana maka jaje. Ɓarawo wai a zo ana masa jaje. Ya za ka je ka saci kuɗin al'umma wai don an bi ka sai a ce EFCC ta bi shi ne don yana EFCC? In tana yin haka, ita ma gwamnati in ta canza za a dawo kanta. In dai tana bin inda gwamnati take so take bi, to ita ma za ta dawo kanta. Amma yana da kyau mutum ya yi sata a ce ya yi sata. Ni ban ga dalilin da za a dinga ɓoye sunan ɓarawo ba. Ya yi sata, ya yi sata. In baka yi sata ba, yanzu EFCC zo su bi ni mana, na saci me? Na saci kuɗin wa? To duk mutumin da ya yi sata, in ana bin shi, ko da EFCC na bin shi ne politically, ai ya yi satan ne. In bai yi ba, sai ya je ya kare kansa. Amma a daina tashi ana yaudaran mutane su tashi yu wai bai yi sata ba. Bari dawo wannan don APC, ba shakka har yanzu tana da karfinta, domin inda ba ta da karfinta da zaka ga ba a ci waɗannan zaɓen ba. Kuma mutane, ina tsammani masu ihun duka ba sa zuwa mazaɓansu, suna zaune ne a social media suna ihu. Ya kamata idan baka son abu ka dinga zuwa mazaɓarka ka nuna wa mutane illan zaɓen jam'iyya kaza ko muhimmancin zaɓen jam'iyya kaza. Ba yadda za ka yi ka zauna, watakila kana raye a Abuja ko kana raye a cikin garin Kano ko kana raye a cikin garin Enugu, ka dinga zage mutane a social media kawai, ba za ka je mazaɓanka ba, kuma kana faɗin illa ne, ba ka faɗin alherin mutum, to ba za ka iya yin nasara a kan shi ba.
Na to baya ga wannan, a makon da ya gabata an samu wasu zarge-zarge, musamman inda ma ita Serap ta buƙaci ICPC da EFCC da su binciki zargin naira miliyan 3 na cin hanci a majalisar dokoki na ƙasar nan domin amincewa da ƙudiri. Me za ka yi cewa kan haka?
To in ka ce zargi, kuma ana zargi ne, to ba ka iya yin magana akan abin da ake zargi. Kana magana abin da ya faru ne, tunda an ce ana zargi an ba da miliyan 3.
Na miliyan 3 kafin a amince da kudiri.
To don Allah, a miliyan 3 a gurin waɗannan sanata ko a gurin House of Reps, ai kamar mutum ne mai dubu, ka ɗauki 30,000 kana ba su.
Watakila ba ganin kuɗin a jimlace aka bayar, watakila rabawa aka yi, kowa ya samu.
Jiya na ce miliyan 3 a gurin waɗannan. Ka ce wai miliyan 3. Miliyan naira ɗaya, miliyan 3 a gurin su, ai kaman mutum ne yake da biliyan 30 kana ce mishi wai ka bashi 30,000.
Ka ba shi kyautan 30,000.
Ga ba shi kyautan 30,000. Ai wa'anda, to in ma haka ya faru, a yi bincike mai ta gaskiya kuma a hukunta duk waɗanda suke da hannu a ciki. Don ba yadda da za mu yadda da mutumin da sai an ba shi kuɗi ya yi making law. Ba za mu yadda da irin waɗannan ba. In dai da gaske an ba su kuɗi, to a yi bincike. In ya tabbata, don Allah kada binciken nan a dinga sa shi a ajiye a ƙarƙashin kafet. A dinga bincike kuma ana hukunta mutane. Kada ya zama binciken kamar farko farkon hawan gwamnatin nan, an samu wata minista da laifi, an dakatar da ita, an dakatar da, har yau ba a ji sakamakon meye. In ba ta da laifi ba a dawo da ita ba, in kuma tana da laifi ba a hukunta ta ba. To duk irin waɗannan binciken muna so in an yi, matuka ko da naira 10 ne wani ɗan majalisa ya karɓa hakkin jama'a, to a hukunta shi, a kama su kuma a bayyana. Wato yadda ake yi shine sai a razana ka da wannan abubuwan, a zuwa barka ya zama na ana siyasa da shi. Idan za ka yi wani abu na kalubalanta wasu, sai a ce kai gafa gafa laifinka, sai ka ja bakinka ka yi shiru. To idan in an yi bincike, wa'annan kungiyoyi masu ikirarin kare hakkin bil'adam da bin diddigi su tsaya su yi da gaske, su yi kwarbato. Irin waɗannan ne muke so su yi kwarbato, su fito fili suna da hujja, su yada hujjan a duniya kowa ya gani. Amma ba da za a ce an zaɓe ka don ka je ka sa dokan da zai taimake mu, a baka kuɗi kafin ka yi dokan. Wannan wani irin rashin hankali ne da kuma rashin tunani da rashin tausayi. A irin waɗannan abubuwan ne insecurity ya kasa karewa. Ka ji ana kashe kuɗi, ana kashe kuɗi, abu yana guri ɗaya. To idan har an tabbatar da cewa abin da suka yi gaskiya ya tabbata, to a hukunta su. Kuma dole shugabannin majalisun su sauka, da na Senate da na House of Reps. Matuka har abin nan ya tabbata, dole Akpabio da Barau Jibril ya sauka, dole Abbas da wane ne, Emeka ne ko duka dole su sauka a shugabancinsu, domin an samu cin hanci da rashawa a ƙarƙashin su. In kuma ba haka ba, su ba ruwansu, su tabbata an hukunta wayannan 'yan majalisun da suka karɓi wani abu. Su yi amfani, kada su tsaya kan Natasha kawai, su yi amfani da wannan ƙarfin da suke da shi na doka, su hukunta duk wani dan majalisa da ya karɓi wani kuɗi kafin ya yi passing doka. Ba za mu yarda da irin waɗannan cin hanci yana ci gaba da yaɗuwa, a ce har a majalisar ƙasa, majalisar da tafi kowanne daraja a Afirka, a ce ita ce take irin waɗannan abubuwa. To ba za mu yarda da irin wannan ba. Amma in babu waɗanda suka yi haka, su daina yin sharri wa mutane. Idan ka san ba ka da hujja, ba ka da abun nan, ka daina sharri wa mutane, domin sharri zai iya dawowa kanka. Duk mutumin da yake shi kullum bin diddigin mutum yake ya samu laifinsa ya faɗa, to Allah zai maganinsa.
Baya ga wannan, makalle kalaman wani dan gwagwarmaya kuma wadda yake dan jam'iyyar ku ne ta APC, wanda ya taɓa yunkurin neman takarancin shugaban ƙasa, wato Adamu Garba, inda ya wasu kalamai na cewar Najeriya na fuskantar haɗarin rugujewa in dai har ba a yi wasu gaggawa, wato ba a yi gaggawar wasu gyare-gyare ba. Me za ka yi caka?
To ban san inda ya dosa ba, rugujewa a tattalin arziki ko rugujewa a ƙasa baki ɗaya, zama na ba ƙasan. Idan ka ce tana dab da rugurgujewa, a tattalin arziki ne za mu gurguje ko ƙasar ne za ta tarwatse? Kuma ya kamata, yake ni ban ji sharhin sosai ba, inda yake na ji zan fahimci inda shi yake dosa. Domin in ka ce za ta rugurguje a matsayin ƙasa, ta zama na ba ƙasan, wanda kuma ba mu fata, a za ta gurguje ne a tattalin arzikinta, kuma wani irin mataki yake so ya ɗauka? Yau in na ce wane zai mutu, ko in ba a gyara motar nan ba za a yi accident, gara in ce in ba a canza tayan motar nan ba za ta iya fashewa, ko injin nan in ba a yi sabis ba. Amma in ce motar nan za ta yi accident kawai ba tare da bayanin menene yake faruwa da motan ba. Kuma ba mu fatan mummunan addu'a akan ƙasanmu, ba mu da wata ƙasa da ta wuce wannan. Amma ya kamata da sai ya yi bayani ya ce ɓangaren tattalin arziki in ba a yi kaza ba Najeriya za ta iya faɗa wani mawuyacin hali ko za ta iya rugurgujewa, ko ya ce yadda rashin tsaron ƙasan yake, in ba a ɗauki wani mataki ba, ƙasan za ta iya rugurgujewa saboda rashin tsaro. Amma ka bar abu a dunkule, mutum ne yana cikin mota, ka ce wai motar nan in za aka tafiya haka za a yi hatsari, baka ce ba taya mai kyau ba, baka ce ba inji mai kyau ba, baka ce ba bodi mai kyau ba. Ya kamata sai ka yi bayani wa mutane su sani, sai a san inda za a yi gyara. Amma ka yi magana a dunkule, ko da yake ban fahimci yadda yake nufi ba, amma ka yi magana a dunkule ka jefa, ai ba daɗi, kuma fata ne mummuna wanda ba mu fatan shi. Ai gara ka faɗi abin sai ya rage wa shugaba ya ɗau mataki. Dama shugaba dole ne shugaba ya ɗau mataki. Barin ɗaukan mataki na shugaba, gara ya ɗauka ko da mummunan mataki ne, da a ce bai ɗauki mataki ba kwata-kwata. In shugaba ya ga wani abu, to ɗauki mataki ko da mummunan mataki ne. In ya so mutane su ce a matakin nan ya yi tsauri, ya yi muni da yawa, da a ce bai ɗauki mataki ba kwata-kwata. Ba yadda za a bar ƙasa a ce wani ya ce za ta gurguje, ba a kira shi ya zo ya yi bayani, ya faɗa mana menene matsalan. Idan matsalan abu kaza ne, sai a yi maza maza a gyara. Ka ɗauki rahoton shi a wurgar. In ya ce a matsalan shi ne fa tattalin arzikin mu ga inda muke so mu afka, a yi ƙoƙari a gyara, to sai a gyara gurin. A ɓangaren tsaro ne, a yi ƙoƙari a gyara, in ba haka ba gashi fa halin da za mu shiga. Sai a ɗauka, tunda ba yaro ba ne mutumin da ya nemi shugaban ƙasa, ai yana da kyakkyawan manufa wa ƙasan. In ba yi kyakkyawa ba, yadda zai ɗauki dukiyarsa ya ce zai nemi shi shugabanci ƙasan. To in da ya san gurin da matsalan take, ya yi gaggawa, yana da channel da zai iya kaiwa saƙonsa kuma saƙon ta yiwu. Amma kada ya faɗa ya zauna, ko kuma ya faɗa an ki ɗaukan mataki, to sai ya bayyana wa duniya, gashi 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 gashi. To watakila a cikin ya bayyana za a iya ɗaukan mataki. Akwai yare biyu da gwamnati take iya ji, ko ka gaya mata ta wancan, ko kuma ka bayyana a open letter wanda kowa ma ya gani. Ka faɗi illa, ka faɗi magani. To amma in ka yi shiru baka faɗi waɗannan abubuwa ba, an zo an afka, sai ka dinga ce ga ai dama na faɗa. Mutum ne makaho yana zuwa ya kusan faɗawa rijiya, sai sanda ya faɗa sai ka ce ai dama na faɗa, na ga na hangi zai faɗa rijiya. Ai baka kyauta ba. Gara ka ce hankali malam, ko ka kama jagoran ka ja shi ka ce binan. Amma an ka bari aka afka ba daidai ba ne. Tunda ya nemi shugaban kasan nan, yana da daidai ya je ya faɗa, yana da daidai ya rubuta wa shugaban kasa, yana da daidai ya rubuta wa Senate President da Speaker a matsayinsa, kuma a jam'iyyarsa da take mulki yana da sai, tunda mutum ne da ya fita ya nemi shugaban kasa, a sai ko yana da kishin kasan. Duk mutumin da ya fito neman shugabancin kasan nan, kada ka ɗauke shi mutumin banza. Yana da kishin kasan ne, akwai abin da yake so ya yi wa kasan.
To baya ga wannan, mu kalli batun da ita kotu ta umarci da bayyana cikakken bayanin naira biliyan 37 da aka kashe wajen gyaran majalisar dokokin ƙasar nan.
Wannan yana da kyau, don wannan shine su hada da International Conference Center. Yawwa, su hada da gurin, don ni da na je na ga International Conference Center da Wike ce ya kashe biliyoyi, in an bani miliyan 500 ni dan kwangila ne zan yi. A je a bincike wannan gurin. Ni ina da ja a wannan gurin. A je a bincika wannan gurin, kuma wannan daidai ne a bincika. So su waye za su bincika? Wa'anda za su bincikan shine ai bamu da su. Yadda duk ka ɗora masa bincike, ka ce wai ya je ya arziki, shi ma ya kwakwali wanda yake gani ya yi ba daidai ba da sauransu. Amma a sa a yi bincike a tabbatar ya aka yi wannan kuɗin ya yi yawa. Duk mai hankali yana da tunani cewa wannan kuɗin ya yi yawa, amma kada ya tsaya kawai majalisar dokoki na ƙasa. A'a, a binciki gidan mataimakin shugaban ƙasa da biliyoyin kuɗin da aka ce an kashe. International Conference Center, ni na je na gani, na ga wannan kuɗin da aka ce an zuba a gyara a kwaskwariman gurin nan ya yi yawa ainun. A bincike wannan gurin, kuma dole ne 'yan ƙasa su tashi su bincika. A bincika waɗannan masu kwarmato, irin waɗannan gurin za ku je ku duba ku gani. Yaushe za a ce an ware biliyoyin kuɗi na gyara a National Assembly, wannan kuɗin ya yi yawa, a bincika. Yaushe za a je a ce ƙarasa gidan mataimakin shugaban ƙasa a zabta wannan kuɗi, kuma mutane su yi shiru? International Conference Center wanda ni na je na gani, wannan a je a binciki gurin, kada a tsaya kawai a gefe. Duk wani inda aka je aka yi wanda ba daidai ba, a je a bincika. Ko da ba hukunta ba, an bincika, wani shugaban zai zo ya hukunci. In wannan da suke kai ba su yi ba, wani zai zo ya yi. Ba yadda za a yi a ware wa'annan makudan kuɗi, duk da faɗuwar darajar kuɗin mu, kuɗi biliyan biliyan ne, a zai a ce an zuba wa'annan kuɗin a wajen. Kai ka je ka gani, ka yi lissafi Siminti buhu nawa, duk abin da aka ce an kashe a gurin, wannan kuɗin ya yi yawa. A je a bincika a gani yaya aka yi.
Kana ganin kuɗin bai kai ba ne?
Ai za a gina irinsa biyar da wannan kuɗin. A je a bincika, a duba a gani. Idan ministan Abuja ya yi abu mai kyau, shikenan. In bai yi ba, a bincika, a bincika. In ya yi abu mai kyau, a ce ya kyauta. In ba yi ba, wannan kuɗin ƙasa ne, ba kuɗin shi ba ne, kuɗin al'umma ne. A bincika, kuma ba wanda zai ce ka ce a yi bincike ya zama kayi laifi. A bincika a gani. National Assembly, a bincika a gani ya aka yi wannan kuɗin, aka zuba wannan kuɗin. Ina goyon bayan wa'annan binciken. Abinda ba na goyon baya, mutum ya je ya sharri wa mutane kawai da gangan. Amma a je a yi bincike, wannan yana da kyau. In kuma an yi bincike, a hukunta. Kada a yi bincike a bari. In wani gwamnati bata hukunta ba, wata ta zo ta hukunta wanda suka yi wa'annan laifi.
To baya ga wannan, makalli a batun maganan saukan farashin kayayyaki, wanda aka ga cewa akalla an samu kusan kaso 28.80 da kaso 20.88 da ya sauka, wanda wasu 'yan kasuwa suna zargin wannan abun gwamnati tana yi ne da gangan domin ta karya su. Me za ka yi cewa?
Su da suka karya mutane fa. Ai mu muna son ya sauka sosai, domin akalla yanzu dai zaka ji ana ce ana samu a ci abinci, sai dai a ce akwai talauci. Da ai ba a samu a ci abinci. To yanzu akalla mutane suna samu su ci abinci. Buhun shinkafan da kake saya 100,000 da wani abu ya dawo 60,000. Wanda kake saya 60,000 ya dawo 30,000 da wani abu. Wanda kake saya 30 ya dawo 15. Ya ci gaba da sauka a haka. Kada a ce ga rashin tsaro, ga yunwa, ga talauci. At least mutane su samu su ci abinci. Kuma masu kokawa ai da sun dara. To idan da ka dara, yanzu kada ka koka. Yanzu 'yan ƙasa kashi 90 suna murna da saukan abinci. Akalla dai mutum zai samu ya ci abinci. Da ai ba kuɗin, ba tsaro, kuma ba abinci.
Amma wannan baka ganin cewa ya kamata abincin ba a shigo da shi daga ƙasar wajajen, a ba 'yan ƙasa dama su a saya a hannunsu?
Ai Buhari ya ba su dama, sun yi noman, ya wadace mu? Ai ba mu wada, ai muna da yawa ne sosai. Allah kaɗai ya san yawan mu, don wannan kiyasin da ake yi, Allah kaɗai ya san yawan al'umma. Yawa, kiyasi ne ake yi, amma Allah kaɗai ya san yawan mu. To wannan yawan mu, mun yi yawa sosai. Tunda ba ma noma, yan noma haram su Turji suna nan sun hana noma. To tunda sun hana noma, a shigo da abincin da za a yi za a ci. Kada a ce wai a zauna lele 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 sai mun noma. An kwastan sun hana shiga da shinkafa da suka tsare shinkafa a lokacin marigayi. Da sun tsare makamai haka, da makamai bai yawa hannun mutane ba. Amma da aka yi tsaro wa shinkafa, aka hana shi shiga, yanzu gashi mutane akalla za su samu su ci. To tun da mutane za su samu su ci, ai abin da za mu yaba ba kullum mu dinga. Yanzu na ji wani malami yana ce da shi ya ce gwamnati ne take sawa, yanzu kuma ya dawo ya ce to an samo sauƙi ne. Maimakon ya ce to mun gode wa Allah da Allah ya taimaki wannan shugaban kasa ya sa abubuwan nan suka zo suka samu, aka samu sauƙi, ya gode wa Allah, Allah ya yarda, kuma shugaban kasa ya yi ƙoƙari, sai ya bari, sai yana komawa wani abu daban. To duk abin da aka yi, tunda za ka ce shi ne ya kawo yunwa, to sai ka sake komawa ka ce ya yi ƙoƙari, an samu sauƙi. Ka dinga adalci wa mutane wajen magana. In dai kace wani ne ke talautawa ba Allah ba, kace wani ne ke azurtawa ba Allah ba, to kada ka samu arziki ka sake ce ba Allah. Ka tsaya a matsayinka. Mu da muka san Allah ne yake azurtawa, shi yake talautawa, to mun yadda da wannan. Kuma kowane shugaba da ka gani, duk munin shugaba, in ya zo yana son a ce mutane sun ji daɗi a lokacinsa. Duk ya lalacewan shugaba, baya hawa da niyan mutane su azabtu, sai abin da yake zuwa ya fi ƙarfinsa. To maimakon mu mu taya shi da addu'a, a'a, sai mu taya shi da tsinuwa. To ko ɗanka ne kake tsine masa, zai zama lalatacce. To ka zo ka sa shugabanka kana ta tsine masa. Shugaba addu'a ake masa. Idan kana masa addu'a, Allah ya taimake shi ya sauke nauyin da ke kansa. Duk tsiyansa huɗu ne ko takwas ya tafi. In an gama da lafiya, huɗu ne ko takwas ya tafi. Kai ta masa addu'a dai, kai ta masa addu'a ya samu ya nasara, don yin nasararsa shine jin daɗin ka, faduwansa faduwanka ne. Ba yadda za a yi a ce kana addu'a mummuna wa shugaba, ka dinga Cin mutuncin shugaba, kuma ka ce za ka samu abin nan, ko ɗanka ne ka sa shi a gaba da tsinuwa, ba za ka iya yin abin nan akan shi ba.
To, wannan haka yake, Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. A daina lokaci za mu je mu numfasa, alabashi da zarar mun dawo ba masu dama, masu kallon mu dama su ma shigo cikin shirin, domin na ga tun ɗazu kira-kiran suna ta shigowa. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a farkon shirin, kun ji na makaranta muku wasu kanun labarai daga jaridu daban-daban. Kana muka shiga zagaye na biyu, wato bakon mai mana fashin baki da shari'a akan wasu muhimman kanun labaran. A daidai lokaci za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo zagaye na ƙarshe za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin ku bayyana na ku ra'ayin dangane da abubuwan da muka karanto, bakon mu kuma yi mana sharhi akai. A nukan sai mu ce kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jin da muka karanta muku fasaran kanun labarai, kana muka shiga zagaye na biyu tare da bakonmu a Honorable Umar Musa Gital. A daidai lokaci kuma mun shiga zagaye na ƙarshe, shine wato a lokacin ku za ku bugo ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muke tattaunawa kai. Ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye domin tofa naku albarkacin bakin dangane da abin da muka tattauna a kai, tare da fatan za ku ringa takaita kira saboda mun shiga lokacin kira din sosai. Na'am, ga kira na farko. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam, tare da fatan za a takaita.
Malam Abdul Fatah, da fatan kun tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah, kana magana da Suleiman Magaji dan asalin jihar Zamfara, Najeriya.
To, menene gudunmawar ka a taƙaice?
To, gudunmuwa ta dai akan irin shi yadda aka gudanar da wannan zabuka na cika gurbi a ƙananan hukumomin jihohin arewacin Najeriya. Don saboda a zahirin gaskiya, in ka ga yadda aka gudanar da irin wannan zabuka, to wannan zai nuna maka cewa gaskiya to hukumar zaɓe tana da ƙalubale a gabanta, musamman yadda za ta yi da gaske wurin yaƙi da cin hanci da rashawa wurin wannan jefa ƙuri'a da za a yi, musamman zaɓukan da suka shafi na gaba. Domin in ka duba wannan zaɓuka, tsakani da Allah an yi amfani da wato da kuɗaɗe, kuma an yi amfani har da jami'an tsaro an yi amfani da su. To kaga a ce irin wannan yan zaɓukan da ba su kai suka kawo ba ana irin wannan lalata, to ba mu san irin abin da ya faru a zaɓukan gaba. Saboda haka da gwamnatin tarayya da ma'aikatar wato harkar da ta shafi harkar jefa ƙuri'a, lalle ya kamata wato hukumar zaɓe ya kamata su sa ido kuma su tashi duk wanda ya ba daidai ba a ƙasar nan su tabbatar da cewa ana iya hukunta shi kuma ana iya daƙile ma zaɓen nashi. Wannan shi kaɗai zai sa wato wannan al'amari a samu sauƙi a kansa, amma ba ya haka ba gaskiya akwai matsala. Wannan shi ne gudunmawa ta, ku tashi lafiya.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Barka da safiya.
To, barkan ka dai, tare da fatan za a takaita, ba mu da lokaci.
To insha Allah, akai ne kai ne wannan lokaci kuma ba ku barka da zuwa wannan gida mai albarka, suna tare da Habu da mai kantin da jihar Katsina.
Na'am.
To lallai na bi abin da aka tattauna akai. Lallai ni zan fara ne akan maganar da ya abinci da aka yi. Lallai magana abinci, lallai abinci ya sauka. Amma ina ganin kawai babban bako shi ma baya bai da gona ne ko kuma bai yin aikin noma, shi aikin gwamnati yake yi. Duba ka cewa duk wani mahaluki wanda ya noma a shekarar bana, in dai har zai sayar kayan shi, to sai zai sayar kayan shi kusan kuɗin rabin rabi a yadda ya sai kayan shi, sai kayan taki ya noma. Saboda haka duk wani wanda zaka ji na alfahari da wannan karyewa amfanin gonan, ina ganin ina da tabbatar maka da cewa baya noma kuma baya kishin al'ummarsa. Dalilin ya nan shi ne yau da zai taki ₦60,000 ya sai da matasa ₦30,000, ni da yake noma. Ai shi manomi ya kamata a ce manomi a taimake shi, a bashi takin zamani, a bashi ɗaurika masu kyau waɗanda zai shuka. Taimakon gwamnati kenan. In gwamnati ta shigo da taimako a cikin manomi aka taimake shi, to in amfani da duk wani manomi zai da ciwon kai. Amma ba ta yadda za a yi manomi ya sa dukiyar shi mai yawa ya je ya biya kuɗin masu aiki a zuwa aikin noma, a ce amfanin gona ya karye warwas. Kuma in ka zo shaguna irin namu, taliya bata karye ba, makaroni bai karye ba, man shahawa bai karye ba, man fetur uwa uba wanda shi yasa ƙasar na cikin tashin hankali da abin nan, shi ma bai karye ba. In gaskiya ne wannan karye na Allah ne, man fetur shi ma a ce dawo ₦200 a yadda kaga bai dawo ba. Ya kamata a riƙa duba irin waɗannan mafi manyan baki, kuna ganin ku duba nan, ku duba nan, to sai a yi balancing kenan. Magana kuma zaɓe da ake yi, da aka zaɓe irin wannan zaɓe, kowa sun zaɓen da aka yi a ƙasar nan.
Tare da fatan za a takaita, wasu suna jira.
Ya kamata hukumar cin hanci da rashawa ta riƙa bibiyar irin waɗannan abubuwan, kuɗi ne suka amfani. Kuma fada shugaban ƙasa tana alfahari wannan zaɓen da aka yi, ba shi ba ne yan manuniyar da ya nuna cewa jam'iyyar APC tana da magoya baya. Sai lokacin zaɓen shugaban ƙasa in Allah ya lafiya. Tashi lafiya daga Oga Abu da jihar Katsina.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Abdul, barka da asuba.
To, barka dai, tare da fatan za a takaita, lokaci ya tafi.
Da kai da babanmu mai magana Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Menene gudunmawarka a cikin shirin?
To gaskiya inda baki ya karkata dai Hausawa suka ce ta nan yawu yake zuba. Dukkan jaridun mun ga sun ɗauko zaɓuɓɓukan da aka gabatar ne. Wato tsakani da Allah ba abin da za mu ce illa sai mu ce ba wanda yanzu aiki yake gabanta tukur irin hukumar zaɓe.
Saboda zaɓen nan an gabatar da su, kuma ba yadda za a yi zaɓe a raba shi da wasu kurakurai, wanda tsakani da Allah a ce daga ma'aikatan hukumar zaɓe zuwa security agency a ce ana samun cin hanci ko ba da kuɗi ko wani abu a ranar zaɓe, to tsakani da Allah hukumar zaɓe tana da aiki tukuru a gabanta. Kama ga aikin ba ne kadai, a'a, aikin tun daga kan jami'anta ga jami'an tsaro da mu karan kanmu 'yan siyasa. Saboda gaskiya wannan zaɓen ya nuna mana irin jan aikin da ke gaban hukumar zaɓe. Ko kuma ba an yi wata doka an sa ido domin kare irin waɗannan abun ba, to gaskiya zaɓen da zai tunkaro mu na 2027, tsakani da Allah duka ɓangarorin muna da ƙalubale a gabanmu. Sai dai Allah Ubangiji ya ba su ikon gyara domin mu gudu tare mu tsira tare, kuma al'ummar ƙasa su ɗauki zaɓen da muhimmanci.
To muna godiya.
Malam Abdullah, Kai da babban babu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai.
Abdul Fatah tare da babban bako na muku barka da safiya.
To barka da shigowa.
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa da Jasir a Gwandagora.
Na muna tare.
To a gurguje bako zan ɗauki sharhin shi na ƙarshe. Amma kamar ina jin kana ce mashi masani tattalin arzikin ƙasa, masani menene, to amma ina so ya sani. Ina ganin shi ma kamar abin da so shige mashi duhu. Mu dai manoma ne ƙanana. Ban ƙi a sai da buhun masara ₦10,000 ba. Daidai ne. Amma haka ya kamata kayan masarufi su ƙara kuɗi ba su rage ba, kuma haka kana ikirari da shugaban ƙasa ke sa a rage abu. To idan shugaban ƙasa ke sa a rage wa, me dalilin da zan sai taki 80,000 a ce zan sai da buhun masara 15,000? Kai masanin tattalin arziki, akwai arziki kenan a ƙasar nan kenan? Haka arziki ya zo. Amma yana da kyau in na sai da 10,000 in sai taki ma 11,000 ya yi daidai, kowa ya yarda da haka. Amma ya zan sayar da arha, amma ni buhu 3 ba za su sai buhu guda ba, kuma a ce wani ya kwatanta min cewa wai haka yayi daidai. To ka sani wa yau waje idan ₦5,000 yake, wanda bai da shi bai da shi, haka zai zauna da yunwa. Kuma ba wai don yayi sauƙi mutane wai arziki ya same su ba ne, a'a, ƙara talauta su aka yi. Kuma ka sani wanga mulki na keta ne. Sannan kai mai sharhi ka taɓa waɗi cewa ga an samu babban manomi Bago, kana so dukkan sauran jihohi su yi aiki da abin da Bago ya yi na noma. Ya aka yi bai yi ba bana? Bai ci riba ba ne? Kaga wannan kenan. Ka duba mun ko mu ci riba ba, ba mu fasawa, mun ci riba ba za mu fasa ba. Amma yayi na shekara guda ba riba ya bari. Sai ka maganar tsaro a ƙasar ga, in ka dubi maganar tsaro a ƙasar ga, muddin za a ce gwamnati ana ba su kuɗin insecurity, wallahi tallahi ba za mu taɓa zauna lafiya ba. Saboda in ka duba wai wanga ya ce bai sulhu dan ta'adda, kuma shi bai ɗaukar mataki na ta'adda, yana amfani da waɗannan kuɗaɗen ne. Ka duba yanzu ba ya zo Kwantagora, amma kafin yanzu sai da 'yan ta'adda suka so su yanka tawaga shi, Allah ya fitar da shi. Amma ya zo wurin taro, ka duba in babu kisa, amma a ce wurin taro aka tada ba bam har guda biyu aka dasa. Ai wannan kissa ce, kuma wallahi wannan abin duk a gama ta sai a ci su. Kowa ya riga ya gane abin da ake, amma baka da izinin ka wadi a gyara kuma su yi kai. In Allah da zai ba za a koma ana zaluntar mutum ba kullum, to wata sai Allah ya maka magani. Ina muku fata alkhairi, ban gida Allah ta shi.
To muna godiya baka dan Hausa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Assalamu alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Assalamu alaikum salam.
To ina ganin wannan ya samu matsala na sadarwa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam.
To Hajiya, ke ne mai kira na ƙarshe saboda hali na lokaci.
To, ai ban ma samu ya aka tattauna ba, amma dai zan yi sabbi ne akan yan maganar tsaro. Ban sani ba ko kun yi magana a kan ta.
To ba mu taɓo shi har can ba.
To shi kenan.
Na. To muna
Kun yi magana akan wani abu ne da yake ba wuta, ka san Najeriya ce a hankali.
Lokacin ne ma ya makure ne gaba ɗaya, muna ƙoƙarin tattarewa ne sai ga kiran ki.
To shi kenan, Allah ya Hajiya Salamatu.
To muna godiya Hajiya Salamatu, Allah bar zumunci. To wannan haka yake, to muna godiya.
To, a Honorable, ka ji kiraye kirayen.
Na ji kiraye kiraye. Bari yi magana da wannan daga Kwantagora na ƙarshe.
Abubakar Dan Hausa.
Ɗan Hausa. Gaskiya kamar yadda ya faɗa, ni bana noma.
Kai ba manomi
ba manomi ba ne, amma kuma gaskiya idan har haka ne yadda ya faɗa, za a sai da taki nawa ya ce?
60,000.
60,000.
A sai da buhun masara kuma 30.
dubu 10. Kaga ba a yi musu adalci ba. Ya kamata a ce subsidy nan ya dawo kan taki ne. In ya dawo kan taki, kaga za su samu sauƙi. Duk inda aka ce ba a sauwaƙa wa manoma ba, to su ma faɗuwa za su yi ƙarshe su bar noma. Amma cewa abinci ya sauka, ni ina kan a ƙaro ma ya sauka sosai.
Saboda shi ma bai ki buhun masara da 10,000 ba.
yawa Ya sauka. Amma gaskiya in dai kamar yadda ya faɗa haka suke sayan buhun taki, to gaskiya ya kamata a duba wannan gurin kuma a musu sauƙi taki da su maganin kwari da su tractor, ya zamana talaka zai samu, zai yi affording ɗinsa wanda zai iya yi. Amma abin yana da tsada, kaga ba riba, kuma ba wanda yake kasuwa ya zama yana faɗuwa. Idan aka ce ba a kasuwanci, ba a noma, ƙasa za ta mutu. To amma ya kamata a ce su ma a musu sauƙi. Na biyu shine wanda ya yi magana daga Jos akan zaɓe. To zaɓen nan sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin kowa ya ga yadda a wani jihohin na ga wasu 'yan sandan masu suke a ƙirga ce mutane nawa, a ba da kuɗin su, a ce kukuyi nan. Kaga wannan ya saba wa kowane irin doka na duniya da na wajen Allah, duka ya saba masa. Idan har an ce za a samu ana amfani da kuɗi, to kenan fa wanda bayi da kuɗi fa ba zai iya tsayawa zaɓe ba. Muna roƙon Allah dai duk wanda yake zai sa ƙasar nan cikin fitina, Ubangiji fitinan ta dawo kansa. Mu ba ma son wata fitina. Na biyu, zan amfani da wannan dama in gode wa mutane da yawa wanda suka jajanta mini wajen abin da ya same ni na sace mini mota. Gaskiya na yaba wasu, musamman mata, iyayenmu mata.
Masha.
Wallahi mata suna da tausayi. Wasu kuka suka yi, wasu ba inda suka yi, wato har abin ya bani mamaki.
Allah sarki.
To gaskiya iyayenmu mata na yaba musu sosai. Wallahi ashe suna da tausayi, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ya ce iyayenmu mata suna da tausayi.
Sallallahu
To wallahi na yadda suna da tausayi. To don haka ina yaba wa kowa da kowa da wanda suka yi ta addu'o'i, wanda har yau ɗin nan wasu addu'o'i suke.
Ƙwarai da
Har yau ɗin nan in ka je ofis na ga mutane, abu ne cikin abu 10 ne aka ɗauke mini ƙwaya ɗaya.
Allah sarki.
Amma kaga mutane sun damu. Na gode sosai, kuma Allah ya saka wa kowa da alheri.
Allah sarki. Amin Summa amin. To wannan haka yake. Masu kallo, duka duka anan zamu ja linzamin shirin daidai wannan lokaci. Muna ƙara jinjina muku masu bugo waya, kuma muna ba ku haƙuri a karo na farko na cewar wasu lambobin ba ma samun ɗauka, amma dai kuna iya turo mana sakonninku a kan wannan lambar da take wato wannan ɗinku da duk wani abin da kuke buƙata. Hakanan duk inda kuke a faɗin duniya muna iya tattaunawa da ku ta manhajar wato zamani. Duk inda kake, mu kuma muna nan daga wato a ofishinmu da ke watsa shirye-shirye da labarai da ke nan birnin tarayya Abuja. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake mana fata mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.